الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 18 ga watan Zulqa'ada, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 15 ga watan biyar ko? A 15 dai. Yau muna leken zuman ko? Leses kenan in ya kai an kai leses, subhanallah. Kenan wancan yana da 19 to. Wancan yana da 19. Aha, ina ba kwana uku tsakaninsu ba? Ba to. Eh, kenan 16 ga watan biyar ko? Le 16 mai 2025 insha Allah. Wanda wannan shine darasinmu na 19 daidai a cikin wannan littafi mai tara albarka mai suna Al-Aqidatul Atfal fi Tauhidul Muta'al, wanda karatun namu mu yi mishi take da tauhidi addinin annabawa. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wanda mun ɗauko karatu a cikin wannan littafi har mun zo inda malam yake cewa ma hiya aqidatuka, mecece aqidarka? Yace hiya aqidatu ahli sunnati wal jama'a, ya ce shine aqida ahli sunna wal jama'a. Wanda mun yi bayanin menene aqida ahli sunnati wal jama'a. Malam ya ce to wai man hum ahli sunnati wal jama'a, su wane ne ake ce ma ahli sunnati wal jama'a? Sai ya ce ayyuhumul ladina kanu ala misli ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ashabuhu, su ne wanda suke kan abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabban shi suke akai. Wanda wancan karatu da muka yi mun yi bayanin wasu firƙoki daga cikin wanda suke danganta kansu da addini, wanda ake ce wanda su ma suna jin su ne ahli sunna, irin su ɓangaren shi'a, 'yan ƙadariya, mu'tazilawa, harurawa, ga sunan dai daban-daban, wanda yana da kyau musulmi ya san irin wannan fitintunu domin ya samu kariya kahin zuwansu, ko kuma ya ɗauki wani aƙida wanda yake aƙida su ne ma ba su sani ba. Muna fahimta ko? Dan so da yawa za ka samu mu muna tasirantuwa da wasu aƙidu, kai baka ma san masu wannan aƙida ba ne suke da wannan abu. To kuma wannan da abin da ya kai mu shine rishin mu nemi wannan ilimi na aƙida. Wanda Ahlus sunna ba wai wata ƙungiya bace ba ko al'umma ne na wani gari, a'a, tahiya ne na duk wasu wanda suka amsa abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake, ba tare da taharifi ba, ba tare da ta'awili ba, a'a, su sun tsaya ba su wuce gona da iri ba, kuma ba su rage wasu abubuwa cikin abin da annabi Muhammad sallam ko abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani. Mun gane ko? Kenan Ahlus sunna ba su wuce gona da iri ba. Muna fahimta? Kamar yadda wancan sati da muka yi karatu mun zo mun yi bayani irin masu wuce gona da iri da kuma ɓangarorin da sauran aƙidun suke wuce gona da iri kan Ahlus sunna wal jama'a.
To haka kuma ba su ƙi yarda da wasu abubuwa wanda Allah da annabi Muhammad sallam suka tabbatar maka, wanda Allah ya tabbatar maka kansu ko wanda annabi ya ba da labari. Kenan su suna tsakiya ne, muna fahimta, ba su wuce ba kuma ba su ƙi kaiwa ba. Kaka yi na wani mawaƙi ya ce ka san mace inda ka kai ta ba ta kai can ba, inda ka aje ta kuma to ta wuce can. A to su Ahlus sunna suna tsayawa tsakiya ne, muna fahimta. Da abin da ya zo daidai na alkur'ani da na hadisi suna maraba, suna amsa. Haka ake so mu ma mu kasance duk lokacin da muka yi karatu, to ya zama na karatun zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin aiki da shi, ba wurin mu ce to wannan abu kuma anya malamin ga hadisi da aka karanta hadisin ga da zahin shi ya za a yi aiki da shi. To inda za mu tashi shine malam ya ce wai limaza summu bi ahli sunna, dan me yasa ake ce musu ahli sunna? Sai ya ce jawab, amsa, listimsakihim bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai listimsakihim, saboda riƙon su da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani dama yana ta cewa shi ahli sunna ne, ka a ce menene sunnan ma? Ma hiya sunna? Wannan wutan fata kunu tana kai ka sa wuta nan. Menene sunna? Ma hiya sunna? Ta kasu kashi kashi. To wani kishi da wani kishi? A? Mhm. To.
Da wanda ya ga an yi gaba da shi kuma
Shine kalkasuwar ta kishi kishi. Mm? Ka a yi na wani na 'yan ɗariƙa suna ta ihu su 'yan ɗariƙa ne, su 'yan ɗariƙa ne, suka ce ku da izala da kuke ta faɗa ma bata zuwa alƙur'ani ba, ce a ɗariƙa alƙur'ani ta huce, suka ce ai tasu ce. Sai suka ce ba gashi ba Allah ya ce. Menene wa Allah yastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gada ko suka ce to wannan ai gashi Allah ya ambaci ɗariƙa ne, ce to a ko ta ɗariƙa ba wannan, suka ce in dai ɗariƙa ce ta Ƙur'ani ta su ce, to ba su bambance ba. Sai da suka ji an fara jawo illa ɗariƙa jahannama, to wannan ba tasu bace kenan, kenan ɗariƙa ma iri iri ce. To yana da kyau ga wanda ke da awar sunna yake ikirarin sunna ya san menene ake ce ma sunna. Za mu ji. Sai malam ya ce abin da yasa ake ce musu Ahlus sunna saboda mi? Saboda riƙon su da sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan Ahlus sunna, ma ma'ana al-ahl? A jama'a. Haka nan ne. Shine ai malamai suka ce an ce al-ahl shine mi? Aljama'a ko kuma mi? A wani ta'ifa, duka dai kusan ma'ana guda ne. To me ake da ake cewa Ahlus sunna kenan wasu jama'a wanda suke mi? A ai aljama'a wanda suke mi? Wanda suke riko da sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan an ce Ahlus sunna shine wanda suke riko da sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda daman su wannan wasu jama'a ne cikin musulmi, kamar yadda in ba manta ba kwanakin can muka zo muka karanta yadda addini annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kalkasuwa ko. Shine wasu malumai suka ce abin da ake nihi da aljama'a a nan shine ai luzumul jama'atil muslimina wa adamu tafriq, mutum ya lizimci al'umman musulmai a Ba tare da rarrabewa ba. Za ku ga kullum musulunci yana kira al'ummar shi su haɗa kai. Muna fahimta? To akwai wata matsala ta gaba, amma wani irin haɗin kan? Ba irin na taqaribul adiyan ba da ake na a haɗa addinai. Bambancin da ke da kwai, shi musulunci daga kaji yana cewa a haɗa kai, to a haɗa kai ne kan abin da shi ya yarda da shi. Shine abin da diya daga cikin mu su gane ba. Daga an ce a haɗa kai, to a zo a haɗa kai kan abin da Allah da Annabi ya yarda da shi. Amma irin abin da wasu suke ce mu haɗa kai, wannan ba haɗin kai ba ne ba, zalunci ne. Muna fahimta ko? Zalunci ne. Shine mi? A zo a haɗu a ƙidu baki ɗaya, ko da ma musulmi da wanda ba musulmi ba, wai a ce a haɗa kai. Wannan babu yadda za a yi a taɓa haɗa kai da wannan abu. Allah ji kammala Albani ya ce daga kaje ya ce wai a zo a yi taron haɗin kai, ya ce da musulmi da arne, ni za ka ce mu haɗu ni da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a, wa'in yana zagin sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wancan yana cewa kowa Allah ne, kuma mu haɗu. Wace irin haɗuwa ce za a yi? A ce ku zo ku haɗu ku da kiristoci a zauna lahiya, wa'in yana cewa Allah uku ne, kai kuma kana cewa kahuri ne mai cewa kana qul huwallahu ahad. Koko haɗuwa tana yiwa? Ba za yiwa ba. Sai dai a ce a zo a yi zama na siyasa, ko ba haka nan ba? To su musulmi, su a wanda ake ce ma Ahlus sunna shine wanda suke lazimta jama'a su wanda suke kan daidai ko mun karamcin su. Ka tuna lokacin nan Makka da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya musulunta, ko su nawa ne? Musuluncin ma a ɓoye ake, ba a haɗuwa, sai ɗan lokaci ake samun a haɗu. Mai amman kowa ya riƙe aƙidar shi, kuma kowa yana ƙaunar ɗan uwan shi, yana goyon bayan ɗan uwan shi kan abin da yake shine daidai. Mu ba mu goyon bayan junanmu kuma kan zalunci, kan san rai. Ba mu cewa wane namu ne tunda yayi abin da ba daidai ba, bari a ruha mai asiri. A shi yasa ai a wani hadisi, ku karanta shari'a aqidatu tahawiyya, wannan jama'a suka ce jama'a da ake nihi nan wurin ko da mutum guda ne in ya tsaya kan gaskiya. Saboda me? Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah. Allahu akbar. Inna Ibrahima, lallai Annabi Ibrahim, kana ummatan, ya kasance wata al'umma, kuma shi kadai aka ambata. A to ana so kenan wanda ya riƙe gaskiya ko da shi kadai ne, to shi ake ce ma Ahlus sunna. Kaka ce to ai tunda shi kadai ne kamata yi a kira shi da shi kadai, a ce wai in a'a, shi kadai jama'a ne. Ga Annabi Ibrahim Allah ya ambace shi ko shi kadai ya kira shi ma da al'umma ba jama'a ba. Saboda me? Allah ya ce ya kasance jagora ne ami a wurin takawa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan Ahlus sunna su ne wanda suke lizimtar junansu. Wannan yana daga cikin aqida na Ahlus sunna, shine alwala wal bara. Suna son Ahlus sunna dan uwansu, suna kin duk wani wanda ba kan wannan tafarkin ba yake. To yanzu kuma babu wannan, to duk in aka bar wannan alwala wal bara, babu ma tahiyya, ba ma musulunci fa, babu aqida Ahlus sunna. Mu yanzu abin ya zama iskanci tsakanin dan ɗarika da ɗan izala, kamar ɗan Kano da ɗan magajiya ne, koko kamar wasan kaka da jika ake haka haɗu, koko kuma ƙarshe zaka ga shi izgili yake ma da addini. Ba mu gane ba, shi izgili yake ma da ka aje gemu. Aje gemu menene? Sunna ce. Izgili yake ma da ka ɗage wando. Ɗage wando menene? Sunna ce. Ko to duka wannan wani lalaci ne da ya same mu, musamman mu masu da'awar sunna, na neman gamsar da wa'ansu. Ka je ka ga magabata ya suke alaƙa da 'yan bid'a. Alaƙa su da 'yan bid'a, kai akwai wanda suka ce mai bid'a ɗan bid'a na kirki ko sallama ba ka mishi. Eh, wannan ai mun sha bayani, gashi nan in ka ɗauko nan mai Izziya ma haka sai Imamu Shafi'i ɗan bid'a, balle Imamu Malik. Imam Malik reno ma ya ce haramun ne ka kai ma ɗan bid'a. Mu yanzu me ya ba mi da su? Sabida mi? Ba mu san kima ita wannan sunnar ba. Ko yanzu aka zo arme ma ana cewa Ahlus sunna ne wannan ko ba Ahlus sunna ba ne ba. Akwai wani malamin wani dan bid'a ne yake bani labari. A lokacin yana bani labarin a matsayin suka, ni kuma ina jinjina ma malamin namu. Diyar shi suka je arme, su kuma yan ɗariƙa ne. Yace bai ba su diyar shi.
Suka ce ai yarinya tana son su, ya hana, ai ba su mance wannan abin da wannan mala, ai baya da kirki kaza kaza kaza. Wannan shine aqida na Ahlus sunna. To ina kai na ba dan bid'a diyaka tun yaron kana ƙarami layu sama ga ƙasa, ko ba haka nan ba ne ba? Kai, wannan abu babu daɗi fa, dan kowa in ya tana gida sai ya ga diga yara can da su. To wannan alwala walbara, ƙauna da kuma rabuwa kan abin da yake daidai. Shi yasa Allah kullum yana mana gargaɗi kan mu ƙaunaci wanda suke ba irin kan wannan tafarkin namu ba, dan za mu wahala. Su yaudara suke mana, ba san mu ba suke yi. Muna fahimta? Za ka ga ko wuri guda malumai sun hana ka zo ka zauna da kai da ɗan bid'a. Wani ya ce da Allah mala wannan abu da ake a yi karatu mu ta yi gaba, ko ba haka nan ba? Shi gani yake wannan dai shaci haɗi ne ake, ba karatu ba ne ba. Ka zauna kai da ɗan bid'a. Imam Malik ya ce ta yaya mutumin da ya ƙi yarda da duk abin da manzan Allah, mutumin da yake kallo akwai gyara cikin lamarin manzan Allah, wannan har mutum ne wanda zaka haɗa ni da shi? A haka Allah mutum sai mun ce duk ɗan bid'a da ya ƙi da ya so yana tuguma cewa manzan Allah bai isar da saƙo daidai ba. Ko saboda me? Manzan Allah da ya zo ya karantar da mu bai karantar da mu misali mu maulidi ba. Ɗan bid'a ya ce akwai maulidi addini ne. Ko to yanzu ina yake? Manzo Allah bai karantar da shi ba, ya ce amma addini ne. Kai tun duk karatun da kake ka taba ganin babu maulidi? Babu shi. Ko babun zanen suna akwai shi? Babun taron ɗaura ma'armi akwai shi? Duka babu. Amma ho yanzu kai da Allah ba mala, ita sunan na masu yin ta ma da gaske mutum nawa ne ko cikin ahalus sunna? Sai ce ka san mala abin sai sannu sannu. Wani sannu sannu? Ka san menene? Kai ho baka ɗauki makami ka buge kowa ba. Koko mi kace za ka yi? Kace za ka aiki da abin da manzon ka ya karanta da kai, shine za ka bi mutane sannu sannu. Kenan manzo bai bi mutane sannu sannu ba. Shi yasa ina kallon duk mutumin da ke fassara hadisi ya ce amma akwai zahi, ko a fassara ayar Qur'ani ya ce akwai zahi, miye zahin? Aya ce aka fassara ba daidai ba koko ko hadisin ne? In su ne aka fassara ba daidai ba wannan na yarda. To amma in dai su ne aka fassara cewa akwai zahi ganganci ne, saboda mutum ai ba maganar shi bace ya gai koko. To ni masu cewa abu sannu sai ka ce miye ake so abu sannu? Wa ka buga, wa ka zaga, wa ka ce ba a'a, mi ka ce kai zaka aiki da aya da Qur'ani da hadisi, to shine sai me? A sai a ce malam ka san abubuwan aka bi sannu sai ka mutu baka gane komai ba wallahi. Haka nan ne muke ta yaudara kanunmu. Ayi abe su sannan in aka gane a'a ƙarara kai ka kalli ayoyin da suka sauka a Makka kana jin su ka san babu rahama koko. Qul ya ayyuhal kafiruna tabbati yada abi lahab qul huwallahu ahad laqad kafar, duk kahurci ne kawai. Ana sa a nuna ku al'umman musulmi kadai ku so junanku, ku kaunaci junanku, ku yi aiki da duk abin da Allah ya muku umarni ku yi aiki. To yanzu muna da dama aiki, amma saboda kallon darajar wasu sama ga ta Allah, saboda kallon girman wasu sama da girman manzon Allah, sai ka ki aiki da Qur'ani da hadisi kawai dan ka burge su. Ko ba haka nan ba ne ba? Dan neman yarda sai a ce amala in aka ba abin sannu sannu za a fahimta. Kai ka san yaushe zaka mutuwa, kuma fahimtar da su kake da niyyar yi koko abin da kake gudu shine zagi ko? To in ka ƙi gudun kumiyar duniya akwai ta lahira, ranar da duk al'ummar duniya za a tarawa. Ina za mu taya da wannan bala'i? Shi yasa wannan bala'i ne wanda yake Ahlus sunna su ne cikin shi tsamo tsamo. Dan bid'a duk inda yake bai kumiya ki da shaha. Zaka ga ya riƙo ƙaton carbi ya shigo cikin ku, ko ba haka nan ba ne ba? Da baki daje daje da goro. Shi bai jin nauyin wannan, ya take wandon shi kamar tantabara. A amma kai ne kake jin nauyi ka wuce da ɗan wandon ka baka taka shi ba, wando bakin ƙwabri. Menene abin kumiya ciki?
Shi wai shine Annabi Ibrahim yake cewa kai wai fa kaifa, me yake cewa fa kaifa takafuna ko antum, menene aya da yake cewa ta Yakubu ku ji tsoron kun yi shirka da Allah ba, ni in ji tsoron ku. A ta yaya shi wai in bai ji tsoron ya saba ma sunnan manzo Allah ba, ni da nake bin sunnan manzo Allah kuma in rinka shin kuma ya bayyana nawa bayan mu ne ke kan daidai. Koko zaka ko wani wuri kaje ana bayyana ka ana ga sunan su ne Ahlus sunna, sai ka ce eh amma ba irin waccan ba, ko ba haka na ba, mu ta mu lahiya irin ko. To kaga wanda ya tsaya ma gaskiya su ake ce ma jama'a ko da mutum guda ne, kuma ba su rarrabuwa da junansu, suna son junansu, suna ƙaunar junansu, kuma suna goyon bayan junansu. To menene yasa ake ce musu Ahlus sunna? Sai ce ai ittiba'uhum li sunnatin nabi, sabida bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu akwai kyama cikin wannan sunan. Ka san daga baya dan dalika an kace mai Ahlus sunna cewa yake shi ba Ahlus sunna ba ne. Har yanzu zahilan cikin su ba su yarda ba, sai daga baya suka ce to wai wane ne ma ba Ahlus sunna ba, su ma ai Ahlus sunna ne. Sai dai ce ma shi ba dan izala ba ne ba ko wa ashabuhu da kuma sahabban shi. Muna fahimta ko? Sabida mi su suna riƙo ta ɓangaren aƙida da ibada da suluki. Yace min ghairi ibtida, ba tare da sun yi bid'a ba, wala gulu, kuma ba tare da sun wuce gona da iri ba. Muna fahimta, sun riƙe sunnan ne aƙida da ibada da manhajin, sannan kuma ba su yin bid'a, kuma ba su wuce gona da iri cikin ma'amalanta su na addini. Ka san bayan aƙida kaɗai, yanzu sai mutum ya zo sallah sai ya saki hannu, sai ka ce lahiya, sai ce ah ai ba dole ba ne ba, ba dole ba ne ba, me yasa kai ba kai? Sai ai manzo Allah ya kama hannu ko? Me yasa kai ba kama, kana larura ne? A'a, me yasa? Sai zo ta kama wasu dalilai, dalilai na san rai da san zuciya ko? To su Ahlus sunna wurin su duk abin da aka ce manzo Allah yi, su wannan shine abin aiki wurin su. Abin da wani ya zo ha ba su maraba da shi, ko wane ne matuƙar ya saba ma wanda manzon shi ya zo da su, saboda mi shi manzon nan kadai Allah ya ce su bi. Amma kai mu ko da yanzu mu yi ta yi, Allah ya sa mu cika da imani. Ba su yin bid'a kuma ba su mi, ba su wuce gona da iri. Ahlus sunna sun haɗu ne akan gaskiya, ba kan ƙarya ba, kuma ba su goyon bayan wanda ya zo da wani abu wanda yake mi ba gaskiya ba. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa addinin wancan ya kasu 73 ko? A menene yake cewa sataftariqu ummati ala 73 firqa kullaha fi an-nar illa wahida. Addinin shi zai kaskashi 70 da nawa? Da uku, dukkan su za su tayya wuta sai wahida, sai guda ɗaya. Wane ne? Sai ya ce ai man kana ala misli ma ana alaihi wa ashabi wa ashabuhu wa ashabi, shine su ne wanda suke riƙe da abin da na zo da kanshi a yau da kuma sahabbaina. To kun yi su Ahlus sunna suna riko da abin da manzo zo da shi da kuma wa sahabban shi. Shi yasa zaka ga Ahlus sunna ne in ka zo ka ɗauko aya Qur'ani ka fassara, sai ce to ga mun waye magabacin ka akan fassara, wani sahabi ya fahimci haka yadda ka fahimta ko? Shi yasa ai ka ga sauran da suna tafsiri ga kai, saboda me? Ba su ɗauko maganganun wa'ancan. Amma ayar Qur'ani, wane ne ya kamata ya kowa fahimta ayar Qur'ani? A yanzu da wanda suna zamne mushensu yayi kur, kuma mushensu ya fi kowane iya mushe kur duk duniya. A sannan kuma da wanda sai bayan shekaru ne suka tsinci wannan kur'in, wanda wa'annan suka ba da labari aka rubuta, za su hin su fahimta wannan kur'in. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw.
In dai kun yi imani irin yadda wa'ancan suka yi imani, to kun shiryu. Shi yasa daga ka zo, to me shirye sahabbai kan kaza? Ko ba haka nan ba ne ba? To mu yanzu fa mun ma san sunan sahabban. Shi yasa kaga ai babu ruwanmu da kishin su ko mu raye sunan nakin su. A mu suna Abubakar na gaske. A Abdullahi ɗanwa. Shi kwa hafan musunan shi. Ai Abdullahi bin Abi Quhafa ko? To sunan shi ne wannan? Yawwa, ba sunan shi ba ne ba. Ba ka gani ba. Usman ha? A? Sunan Usman na gaskiya. Malam Babai. Ko, to da ala a haka za mu iya kare sahabbai. A? Amma wani ɗan balo sai ya gaya ma ranar da ya zo club in ma da kuɗin da aka siyo shi. Amma yanzu da za a gwado hoton Alino in ce wanga shine zango, sai a ce a'a malam ba shi ba ne ba. Ko saboda su muka sani. To Umar mu suna na gaske. A? Wani laƙabi ake wa Abubakar? Laƙabin shi. As-Siddiq, me yasa ake ce mai As-Siddiq? Saboda ya kasance menene silar da ta sa ake ce mai As-Siddiq? A? A. Yo ai duk sahabbai aka annabi ya ba labari sun yarda.
Lokacin da manzo ya dawo daga
Jamil, lokacin da ya dawo daga saman gaban saman bakwai, ya ce a dare guda bayan sun rabu da shi, ya je gaban sama ta bakwai ya dawo, kuma daga Makka har ya je Baitul Maqdis duk a dare guda. Ai an samu diya wanda suka yi da suka karyata manzo Allah, suka ce Baitul Maqdis kai ka san shi, sai da aka gayyato masana. Yanzu kamar bayan sallar isha'in nan, mun yi sallar isha'i an rabu, mun rabu wurin mai suka ce kai a hijiyan nan bayan mun rabu sai da na tahi na sai da kace sai da na je Palestine na dawo, ka ce ma sai da ka je Makka ka dawo. Sai ce abu na farko gusa za daga wurinka, ya san miltina ɗinka ya yi sote, ko ba haka nan ba? To balle daga nan ka ce ka je gaban sama ta bakwai. To shi manzo Allah ai ba kamar kowa ba ne ba. Sai da aka kira wanda suka san hanya, suka ba hanya, suka ma annabi Muhammad sallam tambayoyi daga wuri kaza zuwa wuri kaza, mi ke da kwai ya gai a cikin masallaci, duka suka mai tambayoyi ya gai. Kai mutane suka ce ina hankali bai ɗauka wannan, saboda mi? Shi yasa daman shi addini imani ake ba hankali ba. Sai dai hankalinka mai kyau ne zai taimaka ma ka fahimci wannan Allah mai iko ne akan komai. To da yawa suka yarda suka ce a ƙarya ce. Munafikai suka samu abun haɗi, haba daman ka ji ha wannan ƙarya. To Abubakar shine babban abokin shi. Muna ganewa? Ka san in kai abu ana so a ɓata ka, har sauri aka yi aka tarda Abubakar. To ka ji mutunan naka ya heso wata sabuwa, ka ina jiya da dare? Eh, ai ya ce mun ya je Baitul Maqdis a daren, ya ce eh, kuma daga nan ba ma nan ba, wai har ya je gaban sama ta bakwai, ya je sama ta ɗaya, sama ta biyu, ya ga wane, ya ga wane, ya je aljanna, ya ga wuta. Abubakar ya ce manzon Allah ya gayyace shi, ya gayi da kanshi, zo mu tai je. Ce to wallahi na yarda. A ya kai malam, wannan hadisa in wannan zamanin ne, hadisi ne zaka karanta, kai da kanka zaka karanta hadisin kan to wannan Allah ji kansu Umar dai gaskiya. Ko Alkunya shuha. Wace alkunya ake mishi? Malam babai. A?
Sunan nashi.
Alkunya shi Abubakar. To ba dan lokaci ba da na ce me yasa ake ce mai Abubakar. Mutai Umar. A? Umar me ya lakabin shi? To limaza sumiya Umar bi Faruk? Me yasa ake ce mishi Al-Faruq?
Yana raba gaskiya da
Kai ba ka raba gaskiya da ƙarya. Shi ma ai akwai abin da ya faru ko? To. Allah ya samu cika da imani. A? To kun gani ko ya kamata mu dawo karatun su wane ne wa'annan, ko ba haka nan ba ne ba? Wani da zaka tambaye shi ya zana ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zana ma kakannin shi guda biyu ko uku, kaka kai shi biyar ma, sunan shi kawai zai gaya ma. To kenan kun ga addini zai kalkasuwa ko? To amma wanda za su tsira su ne wanda suka yi riko da abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake akan shi da sahabbai. Sannan abin da yasa ake ce musu Ahlus sunna shine tamyizan lahum an ahlul bid'a, dan a bambance su, a rarrabe su tsakanin su da yan bid'a. Mun gane? Yanzu da an zo a ce dan bid'a, kai ka san ba da kai ba ake ko? Amma yanzu da ka zo, yanzu wani daga ya saurari karatu an ce yan bid'a kaza sai ce kaji ana zage mutane ko? Saboda mi? Shi ya san shi dan bid'a ne da shi ake. Sai kuma da aka yi karatun gaban ka ko oho, ya ka san gaiwa dan bid'a ba ne ba. Koko? Sannan kuma dan a bambance su daga mi ƙungiyoyi na ɓata. Wa zai zana mana kaɗan daga cikin ƙungiyoyin da muka kai karatu wancan satin, ƙungiyoyin ɓata da muka zana? Yanzu ma na ga wasu farkon karatu. Akwai khawarijawa, mu'tazila, su waye mu'tazila? A? A? Allah ya sa mu cika da imani. Sannan yana daga cikin abin da yasa ake ce musu Ahlus sunna, wannan nasaba da ake danganta ga Ahlus sunna kamar yadda nace ba tana nuni ba ne ba ga wasu ƙungiya, muna fahimta, ko wasu al'umma na wani gari. A'a, suna ne wanda yake duk wanda yake kan irin wannan tafarkin ya cancanci a kira da wannan suna. Ba wai ɗan ƙungiya kaza ko ɗan ƙungiya kaza ba, hasali ma za ka samu magabata da yawa suna haɗa da irin wannan ƙungiyoyin. Mun gane ko? Musulunci ba ƙungiya ba ne ba, sai dai ƙungiya ne, ƙungiya su sun kafa ta sun ce don su yi ma addini aiki. Kenan ba wai a rinƙa nasabta kama da ƙungiya, kai daman tun kayan ƙungiya akwai naku, ko ba haka nan ba ne ba? Wasu sun ɗauka kawai Ahlus sunna su ne wancan ƴan ƙungiyar izala kawai, to wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya samu cika da imani. Kenan in an ce Ahlus sunna, mala ya ce humul ladina kanu ala misli ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahabu, su ne wanda suke ka abin da annabi yake akan shi da sahabban shi. Ba su ta'awilin ayoyi na sifofi, ba su ƙaryata ƙaddara, muna fahimta ko? Sun yi imani da mala'ikun Allah subhanahu wataala, sun yi imani da rukunan imani, muna fahimta. Duk wata aya da ta tana maganar sunan Allah ko sifa Allah sun yi imani. Sun yi imani akwai wuta akwai aljanna, sun yi imani akwai tambayar kabari, sun yi imani in dai baka mutu kana shirka ba za ka shiga wuta. Sun yi imani ba a kafa ma Allah hujja da kaddara kan saba Allah. Muna fahimta? Mutum ya je iskancin shi ce to ya za haka Allah ya kaddara ko? Ko mu gane ba? Sai yanzu ka kama mutum ya shigo ɗakin ku ya satan ma salula, sai ka riƙe shi sai ya ce to haba Ustaz, Ya zani kaddara ce Allah ya rubuta zani zuwa. To Allah ya sa mu cika da imani. Kenan suna ne wannan da ake kun ji abin da yasa ake ce musu Ahlus sunna. To duk wanda bai riko da wannan ba fa, kenan bai cancanci da wannan sunan ba. In dai baka yi riko ba, ya ce listimsakihim, saboda riko, saboda yadda suka rungume ta ake ce musu Ahlus sunna. Ana son kenan mu ma mu yi mu rungume ta sai a kira mu da sunan. Da yawa yadda na gaya muku daga cikin magabata suna kyama, suna tsantsanin dan bid'a. Dan bid'a ai abin tsantsani ne. Hmm? Yanzu kai daga kago ta bid'a kana so sai ka ce malam karatu na ya kamata a rinka sassabtawa, sai a ce daman me ake tsananta ciki balle a sassabta. Ce ai ka san abin malam saboda me shi kawai ya ganta ne yana so. To yanzu soyayyar shi, san ran shi da yake so ya gamsar da shi, har sai ya sa ya rinka ƙaryata wasu ayoyi ma da hadisai. Sai ga yanzu a ce duka wa'ancan kan ɓata suke, babu shakka kan ɓata suke. Saboda me? Sun sabka daga layi. Wallahi ko arme za ka yi kaka arme ɗan bid'a. A'a. Ka tsaya ka nutsu ka nemi Ahlus sunna, ko da an rasa komi in dai akwai aqidai to babu matsala. Amma in dai akwai komi a kuma babu aqida, ai babu komi. Za ta iya kai ka wurin boka, ko ba haka nan ba ne ba? A duk wani abu da baka tunani wallahi wadda ba Ahlus sunna ba za ta iya yin shi. Ita ma Ahlus sunna ba haƙatan hijabi ba, a'a mai aiki da sunna. Dan su ma mata ka san aiki suke da sunna, ina suke? Sai yan kaɗan daga cikin su. Sai ka samu malama ce in ranar da take ɗan mamadiyar ta aure, ranar nan ita ma ba rubutu kanta haka take ji. Ranar nan na san ce ma mala'iku ake tunda arme ne a aji, ko ba sai an rubutu kanta ba. Za ka ga tana hita babu hijabi, tana gaisawa da wasu maza ba tare da hijabi ba, ta ci kwalliya ko? Za ka samu mace ahli sunna ce amma ta aihu, ta sha kai sai an yi taron biki ko? Sannan ta cabka kwalliya kuma mutane suna ta zawwa. A? Wani ahli sunna ce? To yanzu wannan matan su wane ne ba su yi wannan? A? To ka san matsalar da ke da kai, mu ma habu mu sa aqidar ba. In za ka alma mace ka je ka jarraba ta. Ka jarraba ta ka ga ya aqidar ta take. Jiya muna tare da ku ne ai wani yake ba mu labari ya ce yana ma mata karatu aqida, sai ya ce yanzu ga a ce ɗanki ya kamu da wata cuta ko? Ya kamu da cutar da an ce wannan sai an je wurin wani boka a samu sauƙi, in kuma ba haka nan ba zai iya rasa ran shi. Ga wani ɗan malamin tsubbacen wanda in aka je wata ta ce to malam uwa hakan ɗa za ta iya komi saboda yalli iska ce uwai. Uwar kirki yo ɗan mi ita ta samu da shi koko waye ba ta ɗan? To dan ya ta ai ba na abu ne ba, kuma daman tahiya za yi, kuma ita ma tahiya za ta yi ko. To mata suna da rauni ƙwarai ɓangaren aƙida gaskiya, musamman matan wannan zamani sai kaɗan daga cikinsu. Kuma yana daga cikin abin da ya sababa haka rashin karatunta. Rashin karatunta, hatta mu mazan menene ya jawo mana haka? Rashin karatu aƙidan ne. Dan da muna karatu aƙida zaka same mu ba irin yadda muke yanzu ba haka. Ba ruwanmu da ita. Karatu kullum sai a ce a zo a yi karatun gyaran sallah da laya ga ƙugu. Za a karatun gyaran sallah, ina sallah? Yau kai ai ba ma masallaci ba ne ba. Mashirici ne kai, mai wahalar banza. Da laya ga ƙugu kana zuwa wurin bokaye da malaman tsubo amma wa'azi ka yi zakka ko ka yi aikin haji, ai ba ka kan ma kai kana ɓata ma kanka lokaci ne. To amma saboda ba mu san menene aƙida ba, kullum muna gaya muku a karatu abu na farko da ake fara yi shine sanin Allah. Duk in ka ɗauki littattafai haka suke. Hatta musulunci kafin a yi magana sallah, manzo Allah shekara nawa yayi ana maganar tauhidi? Sha nawa? 13. Ba magana sallah ba ake yi. Wace ce sallah kuma ana magana Allah.
Wace sallah ana maganar tauhidi? Kai dawo nan kulkusa, ɗauko Akhdari. Me ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi menene? Tasihihu imanihi. To me tasihihu imanihi? Shine sanin Allah, shine aqida. Bayan shi wa sai ya ce thumma ma'rifatu, sannan litartib kenan, daga wancan sai wannan. To kai baka ma gama sanin Allah ba, ina magana sallah? A ya Imam koko halin da muke ciki ne yanzu kawai sai dai a ce a yi ta wa'azi mutane su gyara tsarki. Yau shi da bai da babban tsarki da ya gyara ƙaramin tsarki, ai na banza ne. Wani ne babban tsarkin? Tsarkin zuciya shine ba haɗa Allah da wani. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Sai mala ya ce su'al, tambaya, ma hiya sunna, mecece sunna? A ana amsar da ya ba da sai ya ce mi hiya diddul bid'a, ita ce kishiyar bid'a. Wanda in an ce sunna, in ka zo wurin malaman larabci suna fasara sunna da mi? A an ce sunna a yare na larabci lugatan, ma hiya sunna? A kama hanya, suna fassara shi kamar mi? A tariqa, kawai hanya, ko mai kyau ko mara kyau. In ka zo wurin maluma aqida da suke fassara sunna daban, in ka zo wurin malaman usul fiqh yadda suke fassara sunna daban, in ka zo wurin malaman fiqh yadda suke fassara sunna daban. Ai mun gane ko? Kaji malaman lugha sun ce mi ai as-sunna shine mi hiya tariqa hasana aw sayyi'a, mai kyau ko kuma mara kyau. Me yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man sanna sunnatan, man sanna sunnatan, wanda ya mi ya sunnanta. To wannan hadisin ya za a fassara shi? Wanda ya sunnanta wata sunna. Wace sunna? Kina akwai bid'a ko? A annabi ya ce man sanna sunnatan hasana, wanda ya sunnanta wani abu mai kyau. Yaya? Wannan sai dokta zai muna bayani. A Ustaz Mubarak, man sanna sunnatan hasana, ba mu gane ba. Wanda dama akwai ta. Me ya sababu na wannan hadisi? Ka kumanta na ce muku yana daga cikin abin da ke sa mutum ya san hadisi ya diba menene ya janyo manzo Allah ya magana. Ko? Wanda wani ne ana magana neman taimako ne, kowa yana ɗan ɗari-ɗari, sai wani ya hiddo ɗan abin da ke gare shi kamar da bino haka a tayi hannu sai ya miƙa gashi. Ana nan sai kowa ya gani, a wanga to kowa ni wanga ma ya ba da ga hannu nashi bai ma cika hannu ba, kowa sai wannan ibo, wanga ya kwaso tiya, wanga ya kwaso buhu, haka haka. Mun gane? Sai annabi ya ce man sanna sunnatan hasanatan, duk wanda ya sunnantar da wata sunna mai kyau. To yanzu kaga wannan hadisi ba yana nuna mutum ya ƙago wani hanya ba mai kyau, ba yana nuna mutum ya ƙago wani abu mai kyau, a'a, daman abin da annabi ya tabbatar da shi. Mun gane? Kamar yanzu jalsatul istirah, ai ba mu yin ta ko? A in mutum ya yi raka'a guda sai ya ɗan zamna. A muna yin shi jalsatul istira in an yi raka'a ɗaya ko sallah da ake raka'a huɗu, ko in aka in sallah mai raka'a huɗu ce sai a yi shi a zama raka'a ta farko da kuma raka'a ta uku. Bayan mutum ya ida, ya yi sujada, ya dawo ya yi sujada, to kahin ya miƙe sai ya ɗan zamna. Me ake karanta? A rabbi gifilli.
Karatun sujada tsakanin su.
Karatun sujada ake karanta.
Tsakar sujada.
Karatun tsakar sujada. Ba a karanta komai a cikin jalsatul Isra, ba a karanta komai ko? Kamar yanzu ka zo a matsayinka na limami, bayan ka ida sautul Fatiha sai ka shiga inna a'tainaka al-kausar fasalli rabbika wanhar inna shani aka huwa al-abtar. Maimakon kana cewa inna shani huwa aka huwa al-abtar ka ce Allahu akbar ka tai, a sai ka ɗan yi shiru kaɗan, like second, Sai ka ce Allahu akbar ka tai. Sai bayan ka ida lahiya liman, sai ka ce ai sunna ce, manzo Allah in ya ida karatu aka ce yana mi sakata saktatan, yana yin ɗan shiru na kyalkise wanda kahin ya tahi yayi wannan kabbara ya tahi. A kaga sunnoni ne wanda akwai su amma an ƙaurace su ko? To suna da yawa. Kenan wannan hadisi da yake wannan yana nuna wai kamar yana goyon bayan wancan ma'anai, kenan yana nihin wani hanya ko? Amma in ka zo a ma'anar sunna a wurin malumai wanda suke na shari'a, sai su ce ai a sunna kullama warada anin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu da aka samo daga wurin manzo Allah shi ake ce ma sunna, qaulan, fi'lan, taqriran, aw sifatul khulqiyya, khalqiyya aw khulqiyya qabla al-bi'sa wa aw ba'daha. To duk da nan wurin akwai wata magana in ka ɗauki shari'a aqidatu tahawiyya na alamatul usaimin wasitiyya afwan, sun ce nan hatta abin da manzon Allah yayi kahin annabta, kun gane, zai zama sunna. Amma wasu malamai suka ce bai zama sunna sai abin da manzon Allah yayi lokacin da ya zama annabi. Kenan bayan shekara nawa? Bayan shekara 40. Kenan abin da ake ce ma sunna duk abin da aka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A magana ce kamar me? A magana ce kamar misalin magana, wa zai ba misalin magana? A tasbihi, a ƙaulan magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanzu misali da ya ce innamal a'malu binniyat, ai magana ce ko? To wannan sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan an samo hai ƙaulan fi'ilan fa a aikace kamar me? Kamar mutum yayi tasbihi ko yayi wata sallah ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza, ko kuma abin da aka yi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mi? Yayi shiru, duka wannan sunna ne. To a malamai na wurin malamai na shari'a kenan. To in ka zo wurin malaman usul fiqh me suke ce ma sunna? A sai su ce wani wuri ne na ɗauko hukunci bayan alƙur'ani, shine sunna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma in ka zo wurin malaman fiqh kuma me suke ce ma sunna? A wanda muka sani ta yau da gobe. A ma yusabu fa'iluhu shine abin da in mutum ya aikata zai samu lada ko? Wala yu'aqibu tarikuhu, kuma ba a azabtar da wanda ya bari. Kamar yanzu misali kama hannu cikin sallah sunna ne. A wannan jisatul istiraha, wannan ɗan shirin da ake yi, ko mutum yayi kabbara harama yayi shiru, kamar yadda Abu Hurairah ya tambayi manzo Allah ko? A Allahu akbar, sai liman sai ya shiru. Manzon Allah haka yake in yayi kabbara sai yayi shiru. Sai Abu Hurairah ya ce ya Rasulullah, honsan uwata da ubana, manzon Allah mine kake cewa lokacin da kai shirin nan? Sai karantar da shi me addu'a buɗe sallah. Mu yanzu daga kayi Allahu akbar sai ka ji mutum ya shiga karatu ko? To ba daidai ba ne ba. Shine kaga malaman fiqh sai su ce ai abin da ake ce ma sunna shine abin da in kai za a baka lada, abin da in ka bari ba za a baka zunubi ba. Kamar yanzu misali sallar duha, in baka yi sallar walha ba za a baka zunubi, in baka yi aswaki ba za a baka zunubi, in baka yi sadakar nafila ba za a baka zunubi. A ai mun gane ko? To shine sunna. To nan amma sai malam ya ce kishiyar bid'a, dan ita bid'a kullun ita da sunna kishiyoyin juna ne. Contradiction bid'a take, shi yasa in ba na manta ba Imam Ahmad ko Ibn Taymiyyah wani yake cewa duk inda kaga bid'a ko to sai ka samu tana warware wata sunnan ne. Duk inda kaga bid'a ta zo to sai ka samu kishiyar sunna ce a wani wuri. Ban sai in mun gane ba. Duk inda zaka ganin bid'a sai kaga tana kore wata sunna ne da ita ta samu gindin zama, dan ba za ta taɓa zama ita kaɗai ba.
Saboda ita sunna tana wurgi da ita. A yanzu misali ka ɗauko carbi da ake yi ja da hannu, ko? Yanzu kahin carbi ya samu gindin zama sai da ya mi, sai da ya kore yi da hannu, ko? Ka ɗauko misali zaman mutuwa, sadaka uku, sadaka 40, sadaka kaza da ake yi, sai da ta kore abin da manzo Allah bai karantar da zama ba, ko ba haka nan ba ne ba? Kaga duk in bid'a ta zo to tana kore abu ne. Shi yasa zaka ga magabata ba su ɗaga kai da bid'a da 'yan bid'a, a makiya ne. Su ahli suna girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama ga kowa, suna kallon ba wanda ya isa manzo Allah ya magana su bar ta manzo Allah su ɗauki tashi, kowane ne shi. To amma duk da wannan sai a ce kuma su ne makiya annabi, ko? Saboda me? San rai da kuma zalunci da kuma wawantar da jahilai. Dan shi yanzu duk karatunan da muke miye muke nunawa, ka bi Allah ka bi manzon shi, koko ko ka girmama wasu malaman mu ko ka girmama mu, a zaka ga ƙarshe duka ya to kan abin da ake kiran ka kenan fa. Amma yanzu zaka ga saɓani wanda ba Ahlus sunna ba in suna kira dan girmama waliyansu ko malumansu ko kuma shehunnansu, har ya kai suna nuna muku muhimmancin ku kula ma da kabarburransu, ku rinka roƙon Allah, ku je ku rinka ziyartar kabarrukansu, in kun tashi roƙo ku ce Allah dan Shehu kamar kaza, Allah dan Shehu dan Fodiyo, dan kabarin wane. To amma ita sunna kullum ana haɗa ta kai direct ne da Allah. Yanzu ina mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, ko har ya cika da na ɗarin, amma da ya zo sai ce to wa zai shiga tsakanin bawa da Allah? In ka tuba Allah zai yahe ma. A amma ɗan bid'a sai ce kai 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 ɓanna, in ma kai rishin sa'a sai ya sa ka kayi mi ka zub da jini, ko ba haka nan ba? Ya ce to yanzu tunda ka kashe rayuka akalla a samu raguna guda 100 ko shanu ko tumaki ko awaki a yanka, saboda ya ta kama wasu tarkace da sauransu. Lokaci yayi ne, minti 8 kenan, to mu bar shi saboda tambayoyi. Kenan in muka zo sati mai zuwa insha Allah sai ya zamana mahiyar sunna, mecece sunna? Yanzu mun yi ta'arifin sunna a wurin malamai ko? To kenan yanzu ita ce kishiyar bid'a. Sai malam yake ce ma to mahiyar bid'a, mecece bid'a? Sai ya ce ai al bid'atu hiya ihdasu amrin fi din, shine mutum ya zo da wani sabo a cikin addini, yashbahu an yakuna minhu, wanda yake kama da addini, walaysa minhu, amma wannan abun ba addini ba ne ba. Ita bid'a tana kama da addini amma ba addini ba ne. Yanzu kama bayan an sallame sallah sai wani ya juyo ce to istighfari 11, salata annabi 11. Istighfari ba addini ba ne, salata annabi ba addini ba ne ba, a addini ne. To me yasa aka ce yin sa a nan babu kyau? Saboda manzo Allah bai karantar ba. Kallo ha, wai amma duk da wannan sai mutum ya zage kai ce ka wai me yasa? A'a, manzo Allah bai karantar ba. Zaka ga abin ai ya zama cuwa-cuwa, kahin ka ce ka a ce qul huwallahu uku ko 11, kahin ka yi ɗaya ka ji an sako a bani ruwa, an sa an ƙara bugo wani abu kahin wannan, ko? Saboda mi duka ba abin. To kaga wannan yana kama da addini. Yanzu an yi mutuwa a ce a zo a tare a mutum a da, ai zaka ga abin yana kama da addini ko? Amma ba addini ba ne. To yana daga cikin illar bid'a kama da take yi da addini. Duk in ta zo za ta ɗan shigo da addinin ne, za ta ɗan yi alaƙa ne da addini, ta ɗan kwatanta, ta jawo abin da yake cikin addini. Mun gane? Don ta rikitar da jahilai su ɗauka wannan abin shine addini. Allah sa mun gane. Akwai tambayar koko?
Sun fi sabon mata.
A A?
Ana masu lankwashe kaya kusa.
Ban ji ba.
Masu lankwashe kaya su kusa.
Kaya? Me hukuncin wai masu lankwashe tohayin su wurin sallah? Ba daidai ba ne ba, haramun ne, manzo Allah ya hana. Kware da gaske, hadisi ne ingantacce, akwai shi a cikin Bukhari, kai cikin sai Bukhari babu ke da kwai sukutum kan annabi ya hana mutum ya lankwashe tawahin shi a cikin sallah. Haka in ka ɗauki sifatu salah na Muhammad Nasiruddin Albani. Kar ka zo sallah ka ta kwankwashe hannun rigarka ko ka ta lankwashe hannun wandonka, a'a, ko kuma ka yi tankiyo. To mu ɗauka tankiyo lankwashe riga ne koko? A? Wannan zai iya zama daidai, zai iya zama ba daidai ba. Ni ana fahimta sai in ga tankiyo kamar rigai ka lankwasar da ita, in kuma ba lankwashewa ba ne ba shikenan. Amma duk abin da ya shahi lankwashe tawahi ne a cikin sallah ko gashi, maza Allah ya hana, sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kamar mutum ya zo sallah sai ya duƙunƙune gashin shi a maza, amma sai ya hana gashin shi ya zuba. Mun gane? Ai mun karanta da karatun na sifatu sala ko manzo Allah ya ce in gashin ka ya taɓa ƙasa za a baka ladar sujada ta wannan gashin. In kuma baka kai gashin ma, manzo Allah ya ce kaman ma goshin naka bai tai ba ne ba. A?
Ga masu gashi.
Ga masu gashi, a kai ai bannak. Mu nan ba mu saba da irin wannan abubuwan ba ma. Kenan babu kyau, mu dai abin da muka sani na lankwashe riga ko hannun riga ko wando, to ba daidai ba ne ba a cikin sallah.
Me ya dacewa ga mai sallah in ya tashi ga wata raka'a dunkulewa ko buɗewa?
Wai me ya dacewa ga mutum in ya je tashi a cikin sallah, ya buɗe hannun shi ko ya dunƙule? In ka buɗe hannu, in ka tashi tasowa sallah ka taso da tayin hannunka haka, ai baka yi sunna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi yana dunƙule hannu ne a cikin sallah in zai tashi, dunƙulewa yake yi. Mun gane? A kenan tashi da tahin hannu ba shirya manzo Allah bace ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Malam, dunkulewa ya bambanta. Ana dunkulewa har wannan kuma ana
Diya da kai, tunda hadisin da ya zo cewa yi kana so sallam ya ajinu, manzo Allah ya kasance yana dunkule hannun shi. Muna fahimta? Kenan ba da tahin hannu ba, almuhimmu ka dunkule haka ko kuma ka dunkule hannun naka haka. Shi yasa zaka ga ai ya bambanta, saboda me ba ce in ya zo wurin dunkulewa ba yana hiddo dan yatsa shi kaza ko kaza ko kaza, kamar kada dan yatsa a cikin sallah. Ai hadisin da ya zo manzo Allah yana kada dan yatsan shi a cikin sallah da sauri. Ko? To kaɗa ɗan yatsa da sauri, ko ka yi haka, ko ka yi haka, ko ka yi haka, kaɗa ɗan yatsa dai aka ce. Mun gane? Ba irin yadda wasu kuma suke ba, wani in ya zo a shahada ka ga yana haka Allah a kaɗawa da sauri ake. Wallahu ta'ala ala wa alam.
Sannan kuma malam, malamai kuma suna cewa mutum daga lokacin da ya ƙare bai karatu ya kai kawo addu'o'i wanda suka bayan yana tsaye da.
Wai wasu malamai suka ce wai in mutum ya ida zaman, in mutum ya ida karatun tahiya zai tsaida kaɗa ɗan yatsan shi in zai addu'o'i, sai a ce musu qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, ku kawo dalilai. Ka karanta hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kada ɗan yatsan shi har sai yayi sallama. Kai haka in yayi assalamu alaikum, wannan ɗan yatsan nashi yana motsi, assalamu alaikum haka. A kun san menene matsala da ke da kwai? Kawai muna zamani ne, Allah ya kawo sauƙi. Ya zama nan hatta masu da'awar malumta kusan wasunsu suna gayin san rai. Saboda me? Sun san wanda ya tambaye su ba cewa za su yi buɗe karanta mana hadisin ba. Ko? A? Amma ya kamata dai ko ba komai mutum ya tuna zai haɗu da Allah. Allah ya sa mu cika da imani.